In kai jarumi ne, fitowa za ka yi in faɗa ka faɗa, al'umma su haɗa, su concluding, su alƙalanci, su hukunci. Ka faɗa aikin da kai, mu faɗa aikin da muka yi, ka faɗo ka faɗa aikin da muka yi, ba ka tafi ka je kai ƙara akan ƙazafi da abin da babu wani gidan rediyo da ya isa ya sama wannan cin zarafin. Yau ga ɗayar mai wadda daidai gwargwado, a lokacin ni kaina ₦1,000 wahala take ba, amma yau ₦10 miliyan ma ba wahala take bani ba. Kuma wanda ya ce ma zai zo ya aiki dan Allah, mu da shi kowa silently ya rantse na rantse dan Allah, tsakani da Allah ba a faɗi sunan kowa ba, kowa ya kawo ofishin Inda Ranka ₦10 miliyan 10 ya bayar a ajiye kawai, iya ofishin Inda Ranka shi ya tabbatar.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Babu shakka wannan tsari na shadow government ni kaina ya bani sha'awa kuma ya bani farin ciki a cikin tafiyar ta siyasa. Babu kuma wani abu da zai iya hana mu mu yi zo a ce mun tabbatar da wannan shadow government ɗin a jihar Kano wajen tabbatar da gwamnatin adawa da kuma yin adawa da gwamnati ta hanyar da ta dace mai adawa da ita, domin wannan gwamnatin ta Kwankwasiya ta fi kowa cin moriyar adawa, domin adawa ta yi da sharri da ƙazafi da ƙage ta dinga wa jam'iyyar mu ta APC har ta zo ta kafa gwamnati, wanda dukkanin sharri da ƙage da ƙazafin da ta yi, in ka duba za ka ga yanzu wannan gwamnatin ta ma fi gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje matsaloli a wannan ɓangarorin da suka yi adawa da shi, har mutanen Kano suka yarda suka ɗauka kamar gaske ne, suka sahale musu suka ba su ƙuri'a. Na farko, in ka kalla ko a zaɓen sanatan Kano Central, zaka duba ka gani irin ƙazafi da sharri da ƙage da aka dinga wa mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Wannan ta sa shi kansa a duk irin mu'amalarsa da kirkinsa da yanda ya ɗawainiya da rayuwar al'umma, da yanda ya jibanci al'amarin rayuwar al'umma, da yanda yake da fikira da ilimi da basirar da zai kawo wa al'ummar jihar Kano da ma arewacin Najeriya ci gaban da zai amfanar da rayuwarsu ta fuskar ilimi, ta fuskar tsaro, ta fuskar abubuwan more rayuwa, ta fuskar abubuwan ci gaba. Amma wannan ƙiyayyar da aka dasa wa mutanen jihar Kano na yi masa ƙazafi da sharri da ƙage ya sanya cewar wasu suka dinga ɗauka kamar in ya zo ɗin ma kamar za a yi amfani da su ne wajen mallakar dukiyarsu. Sai kuma gashi alhamdulillahi waɗanda suka yarda suka ba amana da kunne na ji a ɗaya daga cikin waɗanda suka rabauta da waɗannan kujeru ta wakilanmu a majalisar dattawa a wannan gidan rediyo mai albarka, cikin ma wannan studio ɗin ma wataƙila aka yi wannan program ɗin, yana tambayarsa, ana tambayarsa, tsohon ɗan jaridar ku na wannan gida ɗan uwa Rano, yana tambayarsa akan ₦500 miliyan da aka ce an ba wa kowane sanata. Ya ce ai ba shi kaɗai aka ba ba, duk sanatoci an ba su miliyan 500. Sannan aka tambaye shi aka ce amma ai ku siniyoyi an ce an ƙara muku ɗari biyar biyar. Sai ya ce eh, amma baya nan, amma yanzu da ya dawo zai je finance ya ga wannan kuɗin ko ya sauka. Ɗan jarida wakilin wannan gidan rediyo mai albarka ya ce ƙaddara in ka je ka ga wannan kuɗi ya sauka, al'ummar Kano Central su sa rai da ganin ayyuka, ya ce na sama da haka ma. To yau ka zaɓi wakilin da ake iya ɗaukan miliyan 1000 taka a bashi, ka zaɓi wakilin da ake iya ɗaukan miliyan 500 taka a bashi, ka zaɓi wakilin da duk watan duniya yana iya ganin ₦800 miliyan, 700, ɗari kaza a hannunsa. Kafin ma ya fara jin alert, da bakinsa ya ce ya ranci ₦100 miliyan a Ecobank. Ka gane ko? Yau da tsakanin wancan da wannan, wane ne azzalimi, waye ɓarawo? Wai tambaya ne wa al'ummar jihar Kano, waye azzalimi, waye ɓarawo? Sannan ina zuwa.
Wai baka ganin cewa su al'ummar wannan yanki su ne suke maraba a yanzu, ake ganin kamar suna cewa Allah ne ya haska musu da ba su yo zaɓin da kuke tunanin shine zaɓin da ya dace musu
A'a, ba wanda yake faɗa, sai dai al'ummar da suke yi wa Allah tuba. Dinai na gani, kai ma ka gani, ka sha gani a Facebook ana rubuta, mutum ya ce Allah in jarraban mu kai ka ba mu waɗannan da suka zamanto wakilanmu, Allah muna tuba a gare ka, ka yafe mana. Na sha gani, kai ma ka sha gani, mai saurare ma da yawa ya sha gani, mutanen da suka yi da sun sani da basu zaɓi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ba suna da yawa. Kafin ka je ga magana ka, wai ina zuwa, tsaya, ba zan saurare ka ba sai na baka amsar. Ai ban gama baka ban baka amsar wannan ba, ban baka amsar wannan ba.
adawa da kuma hasada a can
Idan ka duba Za ga yau al'umma wa suka fi amfana da shi irin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Idan ni yanzu na ɗauko a ka zaɓe ni, misali kenan, na zama sanata, na je an bani naira miliyan 1000, ban baka ko sisi ba. An bani miliyan 500, ban baka ko sisi ba. An bani palliative na shinkafa, ban baka ba. An samu naira miliyan 500 na in zo in tallafi rayuwar al'umma saboda suna kukan yunwa, za a yi zanga-zanga, ban baka ko sisi ba. Sai na zara naira miliyan 50 a ciki, sai na so babura da mota da wani abu, injin taliya da wani injin ban ruwa na naira miliyan 50. Sai na cika maka wannan stadium da wannan kayan da naira miliyan 50. Sai na zo nake baya mutane, sai in ce na empowerment ko sai in ce na taimaki al'umma. Tsaya ma, kaddara ma da al'ummar aka zo aka ɗauka aka bawa, al'ummar da suka je suke bin rana zafi su kaɗa ƙuri'a, da sai a ce san barka. Amma idan ka ɗauka ka ba yaranka, ai ba ƙoƙari kai ba. Yanzu ya Zaura ya raba motoci, da ya raba motoci kaji an yi gangami, ko kaji an zo an yi taro, ko kaji an ce ma yau ga AA Zaura ya ba wa mutane motoci? Hadiman sa ya ba. Yanzu dan AA Zaura ya zo ya ba Ado Amo mota, tsohon baya ciyaman na Ungwaggo, ai hadiminsa ne. Dan ya Zaura ya ba Malama Binta Rabi Zaura mota, ai hadimarsa ce. Dan ya Zaura ya zo ya ba Kabiru mota, ai hadiminsa ne. Dan ya Zaura ya zo yanzu, ya Zaura yau da ya bada motoci guda 23, aiki yayi? Kaji mun zo mun sa shi a cikin aiki? In ka ba yaranka mota, ba aiki kai ba, ba aiki kai ba. Aikin al'umma shine irin aikin da AA Zaura yi. Aikin da AA Zaura shine aikin al'umma, sa transformer da AA Zaura guda 36 a faɗin jihar Kano shine aiki wanda al'umma suka gani, al'umma za su Ina zuwa, kafin ka ji, ai duk gaggawar unguwar zoma ta bari a ka bari kafin kai tambayar in gaya maka.
Wai magana ake Wai Kuma wannan duk aikace aikacen da kake lissafowa duk kun yi su ne lokacin da kuke neman zaɓe, ba wai a yanzu ba.
Ka bari in yi gaya ma. Ka bari. Yanzu me ba a yi? Yanzu me ba a yi? Eh, Zaura ya zama sanata, ya zo ya empowerment din ba yara jarirai madara. Kana kallo madaran nan fa sai da ya zama hasada. Hasadan ma kai an yadda a ce ba a yi ba, sai dai a ce a'a, ba wannan ake buƙata ba. Eh, Zaura yana sanata ya zo ya kacici kacici ake ba mutane shinkafa. Kai ɗin nan, Allah shine shaida, ko rantsewa ne da hannunka ka ɗauki shinkafar AA Zaura ka ba waɗanda suka buƙaci suka ci a matsayin ka na wakilin Freedom Radio. Domin kai ma mun yi kacici kacici In kai tambaya zai ka bari a dinga baka amsa.
ba abin da zai
Kana yin gaggawa. Gaggawa nan da kake, ai ba za ka bari mai saurare fahimci ina muka dosa ba. Da muka zo muka ba da kuɗi a gidan rediyon nan, wanda aka roƙi sanatan mu na Kano ta tsakiya ya taimaka a wannan gidan rediyon a shirin ku na Inda Ranka. AA Zaura yana sanata yayi wannan abu? AA Zaura yana sanata ko yana takara, AA Zaura ya zo ya bawa yara kekuna har guda 500 a jihar Kano? AA Zaura yana kujerar sanata ne ko yana takara, AA Zaura ya ɗauki kuɗinsa maɗuɗai ya bawa makarantun Islamiyya. Ciki bari in gaya maka, akwai Ma'at Imam Malik. Bayan an wannan takarar, a wannan gidan rediyon aka zo aka bayar. Akwai makaranta da take Ya Kasai wajen gidan Inuwa Mai Mai. Eh, Zaura baya sanata baya takara, aka je sauka aka ba su wannan kuɗin. Akwai makarantar Hidaya, AA Zaura baya sanata baya takara, aka ɗauki wannan kuɗin aka ba su. Ga makarantu nan bila adadin, wanda ga irin su Ma'ahadu Rasul suwaye duka AA Zaura ya zo ya ɗauka ba.
Wai magana suke na cewa akwai aikin da yake akwai aikin da yake na siyasa, akwai aikin da yake na gyaran kabari.
Sannan yanzu gyaran masallaci da AA Zaura yayi yana sanata yayi ba fa musu muke yi da kai ba. In yin musu zami, sai ka biya kuɗin ka kai ma kai program ɗin nan, ka kare wanda kake so ka kare.
Wai misali cewa suke yi akwai aikace-aikacen da suke na siyasa ne, akwai kuma aikace-aikacen da suke na neman lada ne.
Kana so ka gaya min cewar wani ɗan To ai ni ina faɗa da uba, bana faɗa da ɗa. Da haka ka gane ko, uba shine daidai da ni, tunda shi ne ya taya yake kallon ni daidai da shi ne. Da haka ni ina faɗa da uba ko ina cece kuce da uba, ba zan sauko ƙasa in dawo kan ɗa ba, saboda ɗan ya yi min ƙanƙanta. Ka gane ko? Da dai uban ne ya zo ya yi magana, da sai ka ji me za mu fito mu faɗa akan wannan abun. Amma wanda shi kansa babu riga arziki a jikinsa, shi kansa sai dalili na Allah ya taimake shi ya samu abin hawa, shi kansa bayi da wani capacity sai a dalili na. Kuma abin da nake so ma, su wayannan da kake so in kai magana a kansu, da yawan su na rantse maka da Allah, ko kwanan nan akwai wanda suka ce za mu je gurin baba, za mu kai masa ziyara, amma ka san in ba zungura ka aka yi ba, aka dan zunguri AA Zaura, baba ba zai bada kaya ba. In ka ji mun dan zungure ka, mun zunguri AA Zaura, dan Allah ka yi haƙuri.
Wai mai ka a ce maganganun naka Sun ɗau wani salon na daban. Cewa suke yi fa shi kansa kamar ana ganin mai gidan naku jiya ba kamar yau ba. Abubuwan da da ake gani lokacin siyasa kuna iya yi, yanzu abin kamar cewa abin ya ƙare, ta zo ƙarshe, har ma ana iya gano kamar motocin
A'a, masu hassada ai tambayar ka ce take yin yawa. Ai tambayar ka tana yin yawa. Baka bari an faɗi wani abu ba.
motar taka ma kamar
In ka bari aka faɗi wani abu, sai ka tambayi wani abu.
Ka gane ko? Idan yanzu mutum ya zo ya ce maka wai ko yana ganin AA Zaura wai ko yayi ƙasa ko abubuwa, ko da a lokacin kamfen ne ake ta wasu abubuwa, shekarar Mai Wuddadu guda cir cir an yi blocking ɗin Mai Wuddadu, na hana shi yin motsi da yin ayyuka, saboda ni ne barazanarsu, ni ne ciwon kansu, ni ne tashin hankalinsu, ni ne problem ɗinsu. Kuma in baka fita daga harkar Mai Wuddadu ba, a banza a sadaka Mai Wuddadu zai sa ma hawan jini, ka faɗi ka mutu da ciwon baƙin ciki da damuwar Mai Wuddadu, kuma baka kai Mai Wuddadu ƙasa ba. Iya abin da zaka iya ka kai Mai Wuddadu kurkuku. Na rantse da girman Rabbul Izzati, duk wanda ya kai Mai Wuddadu kurkuku bai yi ƙoƙari ba, bai yi nasara akan Mai Wuddadu ba. Duk wanda ya tafi wai kotu ko ya tafi ƙara wai ya kai Mai Wuddadu ƙara, ba ɗan ƙaramin ɗan daudu bane a siyasa. In kai jarumi ne, fitowa zaka yi in faɗa ka faɗa, al'umma su haɗa su concluding, su alƙalanci, su hukunci. Ka faɗa aikin da kai, mu faɗa aikin da muka yi, ka faɗo ka faɗa aikin da muka yi, ba ka tafi ka je kai ƙara akan ƙazafi da abin da babu wani gidan rediyo da ya isa ya sama wannan cin zarafin. Yanzu kai na bola za ka yadda ka sa wa mutum ya zo ne gidan rediyo ya ce Ɗahiru Mai Wadda ɗan giya ne? Ba za ka sa ba, domin ba gidan rediyon da baya ƙarƙashin dokar NBC, babu shi. Duk gidan rediyon da ya sa wannan, na san gidan rediyon da ya sa kalmar duna ma sai da aka yi gidan rediyon taron ₦500,000, da ƙyar ₦1 miliyan ce ma, amma aka je aka nemi alfarma NBC ta rage. Ai NBC duk abin da ka faɗa na cin zarafi ko ƙazafi ko wanda ya saba dokar NBC, sai an zo an yi hukunci da shi. Amma mutane ne da ma ba abin da suka iya da irin namu suka yi. Yanzu ni nan tarko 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 wanda na naɗa musu duk suka shiga cikin tarkon. Har shi wannan ɗan kwikwiyon da nake ma magana yana cikin tarkon, wanda in za mu kai shi ƙara, mu muna da fact da recording da evidence da za mu zo mu nuna. Mu target ɗinsu muke, muna ta tara evidence, ka gane? In muka ga dama yanzu mu kai su ƙara, in muka ga dama yaran da suka bar gwamnati sai mu ta maka su a ƙara, muna kamo su ɗaya bayan ɗaya, saboda yanzu muna ganin cewar gwamnati da wasu suna ƙoƙarin yin amfani, kamar yadda abin da shugaban jam'iyyar mu ya faɗa, Prince Abdullahi Abbas. Akwai alƙalan da muna ganin cewar yanzu in sun kama mu ma ba adalci za su yi mana ba. Da haka shi yasa ma muka yarda cewar za mu fito mu adawa da gwamnatin. Abinda za a iya yi a kama mu, in an kama mu, wallahi wannan ko ɗar ba mai a jiki, domin ba kai kaɗai Allah ya alƙawarin zai ba dama ba, ba kai kaɗai Allah ya alƙawarin zaka zauna akan wannan kujerar ba. Da sannu mu ma Allah zai ba mu gurin ma da ake samun mustajaba. Ban taɓa shiga gidan kurkuku na dawo na yi addu'a ban ga Allah ya amsa mu ita ba. Gurin ma da yake mustajaba ne, wanda yanzu an baka a nan ma bacci zaka yi can ko da ƙarfe 3 na dare zaka ga an tashi, kowa yana addu'o'i, yana munajati da Allah, yana munajati da Allah. Gurin ma da ya zama gurin munajati ne da Allah, gurin da ake in an kuntata ma ka tashi ka roƙi Ubangiji sai Allah ya saka ma. Wanda ya fara kai ni kurkuku a duniya, a mai girma marigayi, Allah ya ji rai, Fatu Yasar. Wallahi ƙarshe da naje ne addu'a, sai da Fatu Yasar ya zama masoyina, sai da Fatu Yasar ya tsaya a layi ya dangwala a ɗayar Mai Wadda da ƙuri'a. Ina fatan Allah ya gafarta masa. Yau da ya kai Mai Wadda da kurkuku, yau ina Fatu Yasar? Ba ma ya raye shi. Shine alƙalin da ya fara kai Ɗayar Mai Wadda da gidan kurkuku. Yau ga Ɗayar Mai Wadda da daidai gwargwado. A lokacin ni kaina ₦1000 wahala take ba, amma yau ₦10 miliyan ma ba wahala take bani ba. Kuma wanda ya ce ma zai zo ya aiki dan Allah, mu da shi kowa silently ya rantse na rantse dan Allah, tsakani da Allah, ba a faɗi sunan kowa ba, kowa ya kawo ofishin Inda Ranka ₦10 miliyan goma ya bayar a ajiye kawai. Iya ofishin Inda Ranka shi ya tabbatar da cewa mun ba da wannan miliyan goma goma domin masu taimaka.
To ai a iya cewa riya ta shigo kenan aka ce za a yi gasa.
Ai shine nace kar a faɗa. Wanda duk yake faɗa ga kai mutum yana neman na abinci da Allah, ana gaya maka talaka, talakan banza.